Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke, kashi na uku. Asad na zaune a falo tare da Anna, yana taya ta duba wasu takardu, ta shigo da sauri har tana tuntuɓe. Ke lafiya? Me ya faru ne? Da ta watsar da kayan hannunta da ke a kan sofa. Ba komai, ta haye sama da gudu. Asad ko kallo bai ishe ta ba. Tana shiga ɗakin ta soma kicin, ya cire rigar jikinta. Tana cirewa kuwa wani ƙaton ƙwaro ya faɗo. Dama abin da take mawa kenan, shi ya sanya bata faye son zama a garden ba. Duk ya cije ta a bayanta. Ta ja tsaki bayan kuma ta murje sa a ƙasan ne ta leƙa ta window, Kamis ya riga da ya fita. Ta sauke ajiyar zuciya bayan ta cire zanin jikinta, towel ne ta ɗaura ta shiga toilet. Anna ta dube sa, "Asad, je ka ɗaki na ka buɗe drawer ta madubi ka ɗauko mini glass ɗina. I can't see clearly without it." Ya tashi yana faɗin, "Daɗi da tsofaffin nan yawan aiki. Glass ɗin ma sai na ɗauko maki. Yaran zamani kuma da ƙiuya ko? Glass ɗin ne kuma dole sai ka ɗauko, kuma glass ɗin ne kuma dole sai ka ɗauko." Ya haye step ɗin yana dariya, ya je ɗakin ta ya duba inda ta ce bai gani ba. Ya fito daga ɗakin. "Tsohuwa, sai kin taso da kanki fa, dan ni ban ga komai ba." Ta shiga tana tafiyar su ta tsofaffi. Ta tashi tana tafiyar ta tsofaffi, "Dama baka yi niyya ba, kana so ne ka wahalar da ni kawai." Ya soma dariya sosai daidai lokacin da suka jiyo ihun Farha. Kafin su ankara ta fito a guje ɗore da towel jikinta, duk kumfan sabulu a jiki. Asad da ke bakin ƙofar ɗakin ta ta faɗa masa a jiki. Bai yi wata wata ba ya fincike ta daga jikinsa, a fusace ya tura ta gefe. Anna ta yi saurin riƙo ta tana kallon Asad da mamaki. "Haba Asad, inda ta faɗi ta ji ciwo fa, ko don yanayin da ta fito da shi ma na tsoro, ai kai mata uzuri. Wannan wace irin ƙiyayya ce haka?" Asad ya ɗauke kansa gefe cike da ɓacin rai da baƙin cikin taɓa jikinsa da Farha ɗin ta yi. Har wani ƙyanƙyamin ma kansa yake yi. A ransa ya furta, "Ta mutu mana, ni ina ruwana." Ya ja tsaki a bayyane cikin jin haushi. Anna ta mai da dubanta ga Farha ɗin da ta ƙanƙame ta. Idanunta na fitar da ƙwalla. "Anna, ƙaton ƙadangare ne a toilet ɗina, a fidda min shi." "A'a, dole ki tsorata," cewar Anna. "Ta ina kuma ƙadangare ya shiga har toilet ɗinki? Asad, je ka fitar mata da shi don Allah." Ya ja tsaki da ya soma sauka step ɗin. "Asad, ni kuma zan ce kai man abu ka ƙi, aiko ba don Farha ba." Ya juyo yana kallon Anna da amma zai magana sai kuma ya fasa ya nufi ɗakin nata. Karo na farko da ya soma shiga ɗakin ta, ya bi ɗakin da kallo yana yatsina fuska kafin kuma ya taɓa bakinsa ya nufi toilet ɗin. Ƙaton ƙadangare ya gani, shi kansa bai san yadda zai fitar da shi ba. Ba ma wannan ba, shi fa nasiha ba zai iya yi mata ba yanda ya tsane ta ɗin nan. Ya sanya mopping stick ya ja kuma ƙadangaren kan faka ɗin. Ya fito ya ɗaura mata akan mirror. Ya fito yana murmushi ko a jikinsa, sai dai kuma ta suma. Sai dai kuma ta suma. Anna ta ce, "Ina yake?" "Na jefar bayan window ya kuma faɗa bayan." Ya sauka ya zauna a falon. Farha ta bisa da kallo kamar bata yarda da shi ba. Sai da Anna ta raka ta har toilet ɗin kana ta iya shiga balcony ta yi wanka duk a tsorace. Tana isa kan mirror bata gan shi ta gan shi kwance flat, ta saki ƙara ta fito a guje tana kiran Anna. Asad ya dube ta yana dariya sosai lokacin take saukowa kan step ɗin. "Ni da ke ne, ai ba tausayi a tunaninki zan fitar miki da shi ne?" Jikinta yana rawa ta fashe da kuka daidai lokacin Anna ta fito a ruɗe tana faɗin, "Menene kuma?" Anna, bai fitar da shi ba, ƙarya yake yi. Akan mirror ya ɗora shi. Dan Allah ki ce ya fidda shi, zan iya mutuwa ma. Anna ta dube shi ranta a ɓace. "Haba Asad." Ya katse ta, "Na fa fidda shi, ya dai sake shigowa ne. Ni ma Anna ina tsoron sa fa, a kira ma'aikatan su fitar mata da mana." Anna ta shiru tana kallon sa da takaici. Ya ɗauke kansa bayan ya bi Farha ɗin da wani irin kallo. Ya fita ya bi inda mahaifiyarsa take. Anna ta sanya mazan gidan suka fitar da ƙadangaren. Ranar Farha a tsorace take sosai, komai a ɗakin Anna ta yi shi. Ɗayan ɓangaren zuciyarta kuwa cike take da haushi da tsanar Asad. Har a lokacin abin da za ta yi masa ma drama take ji. Ta cire kanta sama tana tunani, can idea ta faɗo mata. Ta yi murmushi cikin jin daɗi da kuma farin ciki. Bayan sati ɗaya tana gama shirinta ta fita daga gidan. Kai tsaye kuwa gidan su Asad ta nufa. Ta kauci sa'a kuwa baya gidan, ya je ball. Ta samu ummarsa, bayan sun gama gaisawa ta soma bayaninta. Umma, dama Umma, Asad ne na ga kwana biyu ya canja, baya karatu sosai. Sannan yanzu ya maida mata abokansa a school.
Ya mai da mata abokansa a school, ya fi so ya zauna da su akan ya shiga lectures. Yanzu haka ma test ɗinsa da exam ɗinsa duk ya faɗi. Ta ciro mata takarda tana nuna mata carry over da ta bashi. Ran Umma ya ɓaci kuwa. Amma Farha, kin san da wannan tuntuni, baki zo kin sanar da ni ba? Umma, kin san ba wai muna shiri da Asad ba ne. Yanzu ma dan na zo na gaya miki na ga abin yayi yawa ne, neman kuma matan shi yayi yawa. Ki tsawata masa sosai, Umma. Ta yi shiru kawai tana nazari, ganin haka Farha ta miƙe. Ni zan tafi, Umma. To shikenan, na gode sosai. Farha ta fice da sauri tana murmushi, ko ba komai yau za ta haɗa shi faɗa da ummarsa. Tana isa gidan ta ɗauki littattafanta ta nufi study room saboda exam da take yi. Awa 2 da fitar Farha ya shigo sanye da kayan ƙwallo a jikinsa. Hannunsa da ball, yana kuma tafe yana cillata a sama. Da sallama ya shiga cikin gidan. Umma ta kuma amsa fuska a sake. Ya cillar da ball ɗin kafin kuma ya soma cire takalma da socks ɗin kafar tasa. Umma, Umma, zan samu ruwan wanka kuwa? Ta tashi tana faɗin, ba za a rasa ba, yau da wuri aka ɗauke ruwan. Ta haɗa masa ruwan wanka ya tashi ya shiga, ta bi shi da idanu kawai. Ya jima sosai kafin ya fito, dama haka yake idan yana wanka, kamar mace. Ya nufi ɗakinsa ya shirya sannan ya fito, ya tarar har ta haɗa masa abincinsa. Ya zauna haɗi da tankwashe ƙafafunsa yana kallon ta. Ita ma kallonsa take kafin ta soma bashi, sai da ta tabbata ya ƙoshi ya sha ruwa. Yana ƙoƙarin tashi ta riƙo hannunsa. Ya juyo yana kallon ta, menene Umma? Ka zauna za mu yi magana ne. Ya zauna yana kallon ta. Asad, kana son aure ne? Tambayar ta zo masa a bankwarkwai. Da mamaki yake kallon ta. Umma, me na wannan magana kuma? Ka amsa min, Asad. Ya girgiza kansa ya kuma yana kallon ta cikin idonta. Me yasa ka mai da mata abokanka, Asad? Me yasa yanzu baka son karatu? Me yasa ya kake faɗuwa a jarabawa? Ka manta da karatun muke sa ran ci gaban mu? Ni waya ce bana karatu ne? Ta riƙo hannunsa idanunta sun yi rau. Ka sani Asad, duk burina na kan karatunka. Ina so ka yi ilimi ka zama wani mutum da duniya za ta yi alfahari da shi. Ka san ko wace ce mahaifiyarka? Ka san labarina? Ka san rashin gata da rashin iyaye da na taso ban samu ba? Ta dalilin yayana da kuma cutar da rayuwata. Ya raba ni da su, ya raba ni da jin daɗin su da gatana. Ni na san ba zan taɓa yafe masa ba. Bani da kowa yanzu a duniyar nan bayan kai, Asad. Amma me yasa? Yayi saurin katse ta. Umma, wallahi ina karatu. Ba macen da nake tare da ita bayan Hauwa'u. Kuma tun da babanta ya ce na turo a yi magana aure, na gaya masa ban tashi ba. Tun ranar ban sake ma zuwa gun ba. Maganar karatu kuma Umma ina yi, ke ma shaida ce. Waye ya zo ya haɗa ni da ke, Umma na? Wa ke son ganin ɓacin ranki a kaina? Don Allah ki gaya min ko wane ne shi. Fara ce ta zo ta gaya min ɗazu. Ya yi shiru, fuskarsa ta canza yanayi. Ba na so ka yi fara wannan magana, ka ƙyale ta. Kuma abin da ya sa na yarda da ita saboda kullum mata sai sun zo neman ka, Asad. Yau ma yarinya biyu ta zo baka nan, ɗaya ta bar takarda a baka. Ya sauke ajiyar zuciya ya gyara zamansa. A hankali ya lumshe idanunsa yana tunanin Fara. Ba zai bar Fara ba, ba zai mata magana kamar yadda Umma ɗin ta ce ba, amma zai mata abin da za ta ƙara tsanarsa. Tunanin me kake, Asad? Kar fa ka je kai mata magana ka janyo wata matsalar. Ka kwanta ya kwanta haɗi da ɗora kansa akan ƙafafunta. Umma, matan da ke zuwa nema na, wace ce ta miki? Sai in je neman aurenta kawai. Ko ɗaya, Asad. Ai duk macen da ke zuwa neman soyayyar ɗa namiji har gidan iyayensa ba ta da kima a idona. Idan aure kake so zan nema ma mace 'yar gidan mutunci daidai kai. Fata na ka sami mace ta gari. Fata na Umma na baki jin daɗi da kuma kika rasa a baya. Ba wata mace a gabana. Ta shafa sumar kansa tana murmushi. Allah shi maka albarka. Ya lumshe idanunsa kawai. Washe gari bashi da lectures na safe sai evening, amma saboda Fara dole ya shirya ya kai ta tunda tana da exam. Ga hadari ya taso sosai kamar zai yi ruwa. Garin ya yi ja sosai. Ko da ya isa har ta fito da motar, shi kaɗai ma take jira. Tana ganin sa ta fito, ya shiga gidan baya. Ya shiga gidan baya ko kallon ta bai ba. Ya nufi cikin gidan ya gaida Anna. Breakfast ɗin fa, Asad? Ni da Umma na yau muna azumin Alhamis ne. Shikenan to, Allah ya ba da lada. Ya fice. Yana fita harabar gidan ya soma tafiya da kuma motar a hankali kamar mai koyon tuƙi. Ta ɗago tana kallon sa. Ina da exam, Asad, you know it. Sannan kuma ga hadari kana gani. Ya mata shiru tamkar ba da shi ne take maganar ba. Music ya sa yana bin waƙar. Sai da suka yi nisa sosai iska ya taso. Ko titi ba sa gani da kyau. Da sauri ya yi parking gefen hanya haɗi da Sauya music ɗin zuwa tafsir. "Don Allah Asad, ka taimake ni, ka yi haƙuri kar na yi losing exam ɗina. Babu abin da na tsana kamar carry over." Ya juya yana kallon ta. "Kin tsani carry over kike ba mutane? Ashe ba daɗi. Dan yau kawai kin tada hankalinki, ni ki duba semester nawa kina bani carry over. Na taɓa nuna miki damuwata? Har spill over kin ce sai na yi. Ni da ke ne za mu yi reciting exam ɗin. Kuma ni da ke ne za mu zuba. Ki ci gaba da cutar da ni, ni ma ina da hanyoyin ramawa." Ya juya haɗe da kwantawa a seat ɗin. Kana kuma ya ɗora ƙafafunsa kan sitiyarin motar. Ganin da gaske yake yi ta fashe masa da kuka tana roƙonsa. Ya yi birs da ita haɗi ma da kuma ƙara sautin tafsir ɗin. Damuwar ta biyu, ya rufe motar, ba za ta iya buɗewa ba, sannan kuma ko ta fita ma babu abin hawa saboda tuni an fara ruwan sama sosai. Ta mai da kanta jikin cinyoyinta tana kuka sosai. Kenan she has failed. Ashe kuma haka yake ji idan ya rasa exam ɗinsa. Ɗagowar da za ta yi ne ta gan cikin ruwan. Yaushe ma ya fita motar? Ya buɗe baturan rigarsa, farar shimi ce a jikinsa. Ya ware ina hannuwansa haɗi da kuma limshe idanunsa. Ta tsira masa ido tana kallonsa. Yana da faffaɗan ƙirji, gashi ne baƙi kwance lub. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta tana kallon fuskarsa. Bata taɓa tsayawa ta masa kallon tsab ba. All thought ma dama ta san Asad kyakkyawan gaske ne, amma yau ya mata kyau sosai. Ta sauke ajiyar zuciya ta jingina ta haɗi da kuma lumshe idanuwanta. An fara ɗauke ruwan, ya koma a ƙarƙashin kuma bishiya ya tsaya. Haka yake tun yana ƙarami, yana kuma son wanka a ruwan sama. Don ma na yau ba su da yawa. Duk motsinsa a kan idanunta. Ya ɗauki minti 30 a tsaye bayan ɗaukewar ruwan kafin kuma ya zo ya shiga motar. Ya tada motar yana faɗin, "Gida zan kai ki ko school, malamata?" Ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba. Ai ka ce kai da ni ne, ni da kai ne ko? So duk inda ka ga dama ka kai ni." Ya yi murmushi ya juya motar ba tare da ya damu ba. Hawaye take sosai na rashin yin exam ɗinta. Har suka iso gida, a tare suka fito tare da shi. Bayan ya rufe motar ya cilla mata makullan motar. Yana duban ta ƙasa ƙasa a wulaƙance kafin ya juya ya fice. Ta bisa da ido kawai tana kallon sa har ya fice ɗin, sai ta ji ya burge ta. Ta ɗauki key ɗin ta shiga gidan. Tana ganin Anna ta fashe mata da kuka, sai ta ji ta kasa gaya mata abin da Asad ɗin ya mata. Anna ta yi tambayar duniya ba amsa. Ta kira Asad a waya ta tambaye, sai ce bai sani ba. Haka Anna ta zuba mata idanu tana kallon ta ne kawai. Kuka take sosai ba ƙaƙƙautawa, ba don komai ba kau sai don rashin exam ɗin da bata yi ba. Anna ta yi shiru kawai tana kallon ta har kuma ta gama mai isarta ta kwashi kayanta ta sama. Anna ta sake kiran Asad tana tambayar sa, Me ya sanya za a takura ni wai da tambaya ne? Ina ji Fara na tare da ke, ki tambaye ta mana. Ni ma haka na ɗauko ta tana ta kukanta." "Ka tabbata Asad ba kai mata komai ba ne? Ina so na sani ne kada Abba ta ya dawo ta gaya mashi, ba na son abin da zai ɓata ranka." Ya sauke ajiyar zuciya bayan ya shafi sumar kansa. "Kar ki damu yar tsohuwa, babu abin da ne wa wannan yarinyar. In ma da akwai ni ban sani ba." "To shikenan, ka gaida taka umma." Ta tsinke wayar. Tun da ya wanka take kwance, abinci ma da ƙyar Anna ɗin ta samu ta ci. Ta yi kwance lamo akan lintsime gadonta. Babu abin take tunani sai Asad. Duk wani motsinta Asad ne. Idan ta rintsa ido Asad ne. Zumbur ta tashi zaune ta dafa ƙirjinta. Me ke shirin faruwa da ni? Impossible. Ba zan so Asad ba. Asad is my driver and he is my student, kuma Asad ni da shi ne ba mu dace ba ma. Shi ba mai kuɗi ba ne, ba shi da aiki, to da me kuma zai riƙe ni? Kamis ne sa'an aure na, da shi ne na dace. He is working under my father's company and he is educated. Kawai Asad ya fi shi kyau ne da rigar zaman da ƙirar mazan yanzu ne. Ta dafe goshinta da hannunta haɗi kuma da lumshe idanunta. Oh Allah, save me. I can't love Asad. 3 weeks bayan ta gama exam, wasa wasa ta kasa cire Asad a zuciyarta. Duk ta yi sanyi game da shi, sai dai kuma wani abu har a zuciyarta ba za ta ji za ta iya yafe masa tsoratar da ita da ya yi da ƙadangare da ya kuma ɗora akan mirror ɗinta ba. Ita ma sai ta tsoratar da shi. Sannan wani abin takaicin da ke damunta bai wuce ƙawarta Sa'adatu na huce da ta kuma maƙalewa Asad ɗin ba. Ita lalle son sawai take. Ana cikin haka Asad ɗin suka fara exam, ta shiga 300 level. Sanda za su rubuta paper ɗin fara, Ana bashi booklet ɗin ya yi zuru, ba wai don bai san komai ba ne, no, sai don ko ya rubuta dole ne za ta bashi carry over kamar kullum. Yana zaune ga shigowar tata, ba tare da tunanin komai ba ya tashi ya bar booklet ɗin da question paper ɗin ya fice, saboda zaman sama a hall ɗin bai da wata rana. "Asad, Asad," ta soma kiran sunansa. Ko ya waiwaye ta ma ya yi ƙasa da kai ya fice da sauri, fuskarsa ba annuri. Supervisor ɗin ya kalle ta, "Something must be wrong, Malama Fara, kamar Asad na cikin damuwa." "I know my student." Ita yatsa da fuskarta ta nufi gurin zaman nasa tana duba booklet ɗin. Komai dai bai rubuta a ciki ba, ko sunansa ma babu, sai ta ji ta damu. "Kaga malam, komai bai yi ba, ko me ya sanya?" Ya ce, "Bari na duba Asad ɗin." Ya fita yana duba sa a waje, ba shi ba alamar sa. Ya dawo yana faɗin, "Zan neme shi in ji dalili." Bayan gama exam ɗin, ko da ta fito yana zaune a saman mota yana zaman jiranta. Yana ganin ta ya sauko motar, fuskarsa babu annuri ya shiga motar. Ita ma ta shiga, sun ɗauki hanyar gida. Ta ɗan dube sa. "Amma Asad, me yasa ya ka fita baka tsaya kai exam ɗinka ba? Kai da a can idan kin tanka, ke da a can idan kin tanka ya tanka." Sai ma ƙara tsuke fuskarsa da yi. Ta yi shiru ganin ba fuska. Suna isa gida ta fito da sauri ta nufi cikin gida gudun kar ma ya cillo mata key ɗin kamar yadda ya saba a wulaƙance. Suna zaune da Anna ya shigo ya cillar da key ɗin a kan sofa kafin kuma ya dubi Anna ɗin cikin sigar barkwanci ya ce, "'Yan tsohuwa, yau me zan samu?" "Me kake so ne, Asad?" Ya dai cire kai kamar mai wani tunani kafin kuma ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta. "Tsohuwa, zan kawo miki matata ki ganta kafin na kai ta gun Umma." Anna ta soma dariya, "Eh, kai, amma dai na ji daɗi kuma ina da kishi." Shi ma dariya ɗin yayi yana faɗa, "Sai dai ki haƙura komai kishinki, yau sai kin ga abokiyar zamanki ta fi ki kyau da ƙuriciya. Yanda nake chocolate ina son kuma yarinya fara, za mu fi dacewa akan farin mace. Ina son mace mai kawaici da haƙuri, ina son mace mai addini da ƙuriciya, ina son mace da bata faye shafe-shafen fuska ba, ina son mace mai mutunta mutane da sanin darajarsu, ina son mace da ta san kanta, marar taƙama kuma ma'abuciyar sanya hijab a duk inda za ta je. Sauran ba sai na faɗa miki ba Anna, sirri na ne wannan." To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina in na je kai za.